Bayan amincewar da Hukumar Bayar da Lamuni ta Duniya IMF ta yi na baiwa Ghana rancen dala biliyan 3 a makon jiya, ministan kuɗi na ƙasar ya ce sun samu kashin farko na dala miliyan 600 a dala biliyan 3 ɗin. Hukumomin Ghana sun ce za a yi amfani da kuɗaɗen ne wajen aiwatar da kasafin kuɗi da rage hauhawar farashin kayayyaki. Mutane a Ghana suna ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu a game da sabon bashin da gwamnatin ƙasar ta ciyo. Hamza Adams na ɗauke da wannan rahoton daga Kumasi.
Ghana, wadda ake kallo a matsayin ɗaya daga cikin masu ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka, sabida arzikinta na zinariya da kuma koko, ta tsunduma cikin matsalar tattalin arziki sakamakon annobar COVID-19 da mamayar da Rasha ke ci gaba da yi a Ukraine. Hakan ya haifar da hauhawan farashin kayayyaki da ƙasar bata taɓa gani ba cikin shekaru 21, tare da faɗuwan darajar kuɗin ƙasar. Dubban jama'a ne suka hau titunan babban birnin ƙasar wato Accra, inda sun ka aiwatar da zanga-zanga na buƙatar da gwamnati ta ɗauki mataki akan matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki da ƙasar ke fama da shi. Gwamnatin ƙasar ta tunkari asusun ba da lamunin ƙasa da ƙasa wato IMF domin neman tallafin rancen kimanin biliyan 3 na dalar Amurka. Ministan tattalin arzikin ƙasar Ken Ofori-Atta ya tabbatar a makon jiya cewa Ghana ta samu dalar Amurka miliyan 600 a matsayin kashi na farko cikin kuɗin tallafin. Masu sharhi na ganin wannan tallafin zai kawo sauƙi ga al'umman ƙasar da akasarin suke amfani da abubuwan da ake shigo da su daga ƙasashen waje.
To wannan kuɗi zuwan shi zai taimaka ma gwamnati wurin ya biya ma'aikata nan zuwa wasu watanni kadan. Sa'annan kuma wannan kuɗi zuwan shi kuma zai sa kuma cedi ya yi harbashi ya tashi. Don ka duba cedi ta mutuwa, amma yanzu ka duba cedi ya stabilize, kuma ya zo yana tashi yana ƙarfi. To wannan zuwan dola zai sa cedi kuma ya yi dan ƙarfi. In ya ƙarfi kuma zai taimaka ma masu zuwa suna kawo kaya waje.
Wasu al'umman ƙasar sun tofa albarkacin bakinsu bisa wannan tallafi da gwamnatin Ghana ta samu.
Muna fata ne inda kuɗin ya zo, ya zo muna alheri da kowa, kowa ya shafi kowa. Don yau lamarin aikin mun ga gaskiya komi ya sanyi, kuma lamarin mu aikin mun ga ko inda wannan kenan duka ya gani lamarin ko ina ya yi system komi ya bata, ga dola ya je bisa ga komi dai ya bata.
Loan ga dai gaskiya Ghana bai amfana muna komai, don an daɗe ana karɓa. Kuma gwamnati ya zo, gwamnati da ke kai, wanda ke opposition, shi yana zagin su. Kamar kuta shi IMF, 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 IMF. IMF dai bai kula muna komai. In sabon gwamnati yawan gwamnati zai sauka, wani sabon gwamnati shi ma haka no, shi ma zai zo faɗi. Shi ma shi karkashi je karɓi. Ko ba mu ci amfani mu mutane kasa.
Duk da samun tallafin da Ghana ta yi daga asusun IMF, wasu sharuɗɗa da anka gindaya wa ƙasar za su iya yin tasiri sosai akan al'umma, musamman marasa ƙarfi.
Yanzu ka lura kuɗin wuta ya karu, kuɗin ruwa ya karu, telecommunication su MTN duka sun kara charges su. Saboda me? Gwamnati yana zuwa yana ba su haraji, tax, don ya samu kuɗi da zai biya ba su kan shi na waje. To kaga wannan talaka da ke amfani da ruwa da wuta, a ta ma wurin kwana, don mai gida shi ma zai kara kuɗin gurin shi, zai kara kuɗin daki. To wanga duka damuwa ne ga talaka.
Hamza Adam, taskar VOA, daga Kumasi, Ghana.